Sunana Hamisu Yusuf Sa'in Jibiya.
A mai girma Sa'in Jibiya, me za ka ce game da siyasa, musamman a taku a ta jihar Katsina?
To, siyasa ta jihar Katsina, kowa ya sani dai yanzu ai jam'iyyar da ke mulki, kowa ya sani, duk talakan da ke jihar Katsina ya riga ya san mutanen nan sun zo da yaudara. Allah na tuba, muna cikin mutanen da muka kawo wannan jam'iyya, muka tallata ta, ta ci zaɓe a 2015. Amma dai Allah ya sani ba mu san haka za ta faru ba, domin muna ba da shawarwari, muna ba su shawarwari ga abin da ya kamata a yi, ga alƙawalin da ya kamata da aka yi ya kamata a cika, ba a cika ba. Wannan dalili ya sa muka bar jam'iyyar, muka fita, muka nemi wata jam'iyya domin talakawa su gane ba da mu za a ci amanar su ba.
Kamar wanne alƙawarra kenan aka yi muku wanda ba a cika ba, hakan ya sa kuka yi canjin jam'iyya?
To, daga cikin alƙawalin nan da aka yi akwai zaɓe na ƙananan hukumomi, wanda kowa ya sani yanzu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, ba ka da jiha da mutanen jihar suke cikin matsanancin talauci kamar jihar Katsina. Kuma wannan ya faru ne sanadiyar rashin yin zaɓen ƙananan hukumomi, saboda ƙananan hukumomin nan su ke kusa da talaka. Yanzu matsalar ƙaramar hukumar Jibiya a ce sai an kawo ta Katsina, kaga wannan abun ba a yi ma mutanen ƙaramar hukumar Jibiya adalci ba. Amma idan akwai ciyaman a ƙaramar hukuma, yana da mataimaki, yana da kansiloli, advisory council, yana da SASA, wannan kuɗaɗe na ƙaramar hukumar Jibiya da ke zuwa a ƙaramar hukumar Jibiya, za a sallami mutane. 'Yan siyasa suna da 'yan uwa, za su taimake su. Saboda haka tattalin arzikin ƙaramar hukumar zai haɓaka, kuma za a samu kuɗaɗen da za a yi aikace-aikace a cikin gari da ƙauyukan ƙaramar hukumar. To amma hakan yanzu bai yiwuwa saboda an ƙi yin zaɓen ƙaramar hukuma shekara 6. Wannan gwamnati ta kasa yin zaɓen ƙananan hukumomi, wanda kowa ya sani lokacin sun yi mana alƙawalin idan suka ci gwamna, idan APC ta ci gwamna, za a rushe zaɓen da PDP ake cewa ta yi ba halittacce ba, amma aka zo aka rushe shi kuma aka ƙi yin zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma wallahi mutane sun mana alƙawali, wallahi sai an kada APC a Katsina State. In Allah ya yarda sai mun kada APC a Katsina State, saboda akwai malaman addini da muke tare da su, suna ganin irin cin kashin karen da ake ma al'umma su, ba a ba su kulawa, ba a ba mutane na cikin matsanancin talauci, ba wata gudunmuwa, ba wani taimako. Ka duba sauran 'yan majalisu, musamman irin reps ɗin na ƙananan hukumomin kamar Malumfashi da sauran 'yan majalisu, irin yadda suke ware makudan kuɗi suna taimaka ma al'umma su domin su fita daga matsanancin talaucin da suke ciki. Amma ya kasance mu yanzu kamar karamar hukumar Jibiya, sai dai ka je abinda zaka iya ganin dan majalisa Abuja yayi wai sai dai ka zo ka ga iska an aza tankin ruwa. Ai ba ruwa kaɗai ba ne ba buƙatar mutanen karamar hukumar Jibiya. Mutanen karamar hukumar Jibiya suna buƙatar agaji na gaugawa domin hanyoyin kasuwancin mu. Gwamnatin nan ta zo da tsare-tsaren da suka kassara kasuwancin mu. Mutanen karamar hukumar Jibiya suna cikin matsanancin talauci, saboda dama mu mutanen karamar hukumar Jibiya 'yan kasuwa ne, kasuwa gare ta muka dogara. To an zo duk kasuwancin da ake yi gwamnati ta hana, kuma an haƙura an bar kasuwancin nan. To amma kuma waɗanda ke wakiltin mutanen ƙaramar hukumar Jibiyar nan babu wani taimako da suke kawo wa mutane domin su rage talaucin da suke ciki.
Ko akwai wani saƙo da kake da shi zuwa ga shugabanni ko kuma talakawansu?
To, saƙon da nake da shi a zuwa ga shugabanni shine su sani cewa 2011 mu ne muka fito muka yaƙi jam'iyyar PDP da waɗanda ke wakilcin al'umma a cikin jam'iyyar PDP. To su sani wallahi mun riga mun ɗaura ɗan ba cewa za mu yaƙe su in Allah ya yarda, da izinin Allah sai sun fita daga kujerun nan da suke wakilcin al'umma, domin al'umma ake wakilta ba ƙwarorin mutane ba. A ce kana wakili ka ɗauki ƙwarorin mutane a ƙaramar hukuma ba su wuce mutum 2, a ce da su kake hulɗa, su kaɗai za ka riƙa kyautata ma, sauran mutum 300,000 abu suna cikin talauci, baka san halin da suke ciki ba, kuma babu wata gudunmuwa da za a yi, ba wani program wanda zai faɗaɗa, zai yawo ya je ga al'umma talakawan nan da ke yin zaɓen nan. To ai talakawa suna ji na, talakawa suna ji na, muna tunatar da ku ƙuri'an nan fa taku ita ce dai dole za a zo a ƙara nema. Wallahi duk wanda ya zo ya baku kuɗi, ku anshi kuɗi kamar yadda aka yi a lokacin PDP, ta ba da kuɗi kuma aka anshi kuɗin, kuma aka je aka yi abin da ake so. Saboda haka idan sun zo sun baku kuɗi, kuɗin ku ne, ku karɓa kuma ku je ku zaɓi abin da kuke ganin zai fishe ku. Bugu da ƙari kuma talakawa su sani yin saka a jam'iyya, a ɗauki duka mutanen jam'iyya a zaɓe su, shi ke sa babu wanda zai iya magana idan aka ga ana ɓanna. Amma idan aka sirka, aka zaɓi wancan a wancan jam'iyya, aka zaɓi wancan a wancan jam'iyya, kansu ba zai haɗu ɗaya ba. Saboda haka idan wancan na yin rashin daidai, wannan zai tada shi. Saboda haka sai a samu ci gaba, saboda ita adawa ita ke sa mutane samu roman dimokuraɗiyya.